Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Da fatan waɗanda ba su yi subscribe ba da kuma waɗanda suke sabon zuwa, za ku danna subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. To, a yau darasin namu da za mu yi darasi na kan yadda za ku cire background na hoto. Wato yadda za ku cire ainihin inda aka ɗauki hoton mutum, ku cire shi ta yadda za ku iya ɗora shi a wani wajen daban ta hanyar amfani da PicsArt. Wato yanzu misali bari mu duba mu ga kamar bari mu nemo wani hoto misali, yawwa, kamar hotuna dai kamar wa'innan kenan misali. Kamar wannan hoton ga shi dai, kun ga a nan haka muka yi shi, to za mu iya cire wannan background ɗin. In ma ba haka ba, wannan hoto misali kamar wannan, shi ma za mu iya cire background ɗin nan sai mu sa wata background, ko kuma mu cire background ma gabaki ɗaya. Saboda haka ku biyo mu. Da farko ku tabbata kun yi downloading na application mai suna PicsArt a Play Store. Bayan kun yi downloading ɗinsa, to yanzu sai ku buɗe cikinsa kamar haka. Bayan kun buɗe, sai mu shiga wannan plus ɗin, ga ta nan alamar tara kenan, sai mu jira ta buɗe. In ta buɗe, to zai kawo mana dukkan hotunan da suke kan wayarmu. Sai mu shiga all photos ɗin nan domin mu duba inda hoton yake. Saboda haka sai mu duba mu ga a ina wannan hoton yake. Hoton da muke so mu cire wa background kenan. Don haka in sai mu duba hoton namu mu ga inda yake. Yanzu misali mu ɗauka za mu yi misali da kamar wannan kenan. Ko bayan mun cire shi za mu iya kawo shi wani wajen mu ɗora shi. To idan ya kawo mana nan haka, wannan shine hoton namu da muke so mu cire. To yanzu sai mu duba haka nan, mu duba inda aka rubuta cut out. Gashi kamar haka, sai mu shiga cut out. To idan mun shiga cut out, ga su nan abubuwa guda biyu ne. Wannan wanda kuka gan shi wanda yana da alama a kansa da kuma wannan, sorry, bari mu katsar. Wannan wanda yake da alama a kan nasa, shi wannan za mu bi duk inda muke so mu kewaye shi ne kamar haka kenan. Za mu bi hoton mu gewaye shi kamar haka. Muyi haka sai mu yanke iya inda muke so, to hoton namu zai fito kenan, mun cire kenan. Bari mu katsar da shi. Shi kuma mu koma dai cut out ɗin. Shi kuma wannan da kansa zai mana aikin kenan, wannan mai hoto kamar icon na mutum kenan, sai mu danna kansa. Shi kuma da kansa zai mana aikin da muke so, zai bi ya cire mana background, ya bar mana iya zallar hoton. Saboda haka bari ku gani, za ku jira shi ya gama. Zai dinga wanawa kamar hakan nan yana ƙoƙarin cirewa. To yanzu ga shi nan, idan mun yi haka hoton ya riga da ya cire mana kenan. Duk inda muke, iya inda muke so hoton ya fito, inda ma bai cire mana ba sai mu gyara shi. Idan mun lura nan ƙasa nan ga gun da bai cire ba kenan. Ga duster kuma, sai mu shiga haka, za mu iya rage size ɗinta. Bayan mun zaɓa sai mu goge kamar haka misali. Ga shi nan haka muna gogewa. Ga shi nan ita wannan duster kenan, mu goge dukkan inda bai kamata a ce ta rufe mana shi ba. Za mu bi haka mu goggoge. To bayan mun tabbatar mun goge, sai mu danna save kenan. Yanzu kuna gani, bari ku ga. Wata in ta gama za ta na yi, za ta na yi, gashi nan dai kamar haka. To yanzu gashi nan kun ga ta gama. Idan kun lura ya cire mana background ɗin. Saboda haka yanzu sai mu save. To amma ya danganta da yanayin yanda za ku wannan. Kun ga saboda hoton ne fito yanda ya kamata ba, amma za ka iya bi ko ina ka ciccire a natse in kai wannan da ke. Mun yi misali ne ko kuma mun koya da yanda za ku fahimci abin da kanku, za ku iya yin wanda ya fi wannan kyau. Yanzu kun ga wannan hoton mun cire shi kenan. Don haka sai mu yi danna wannan kibiyar ta nan. Yanzu sai mu yi save ɗinsa. Gashi nan hoton mun yi save ɗinsa. Idan muka dawo cikin gallery ɗinmu, za mu ga hoton nan ba wannan shirman, ba wannan background na baya. Kun ga yanda hoton ya fito kenan. Gashi nan kun gan shi. To akwai ɗaya hanyar ma wannan wanda ce za ku iya bi ku kewaye, saboda haka bari mu koma ku ga yanda za ku yi. Misali mu koma haka, mu yi discard ɗin wannan save ɗin da muka yi, mu sake ɗauko hoton. Wannan ne mu ɗauko shi, sai mu shiga cut out ɗin kamar haka.
Da idan kun lura mun yi amfani da wannan na farkon ne kenan. Shine za ta mana da kanta, zai fi sauƙi kenan. Kawai za ta gama sai ta mana cut out ɗinta da kanta. Wannan kuma shine wannan biyun wanda za mu zaɓa. Saboda haka yanzu sai mu zaɓa adadin inda muke so mu cire da kanmu kenan. Za ka ba haka ne. In kana so ka ƙara size ɗinsa ko ka rage, za ka taɓa kansa ne zai fito. In ka ƙara girmansa zai fito da yawa. In kai haka zai fito kaɗai kamar daidai inda za ka iya. Sai ka bi ko ina kamar haka. Ka dinga bi, kana bi kamar haka gashi nan kuna gani. Kana bi da hannunka gashi nan. Gashi nan kuna gani. To yanzu gashi nan mun gewaye hoton. Saboda haka yanzu sai mu danna alamar nan ta sa. Mun danna sai mu jira shi. Mu jira ya gama, ta gama ciccirewar. To yanzu gashi nan kun ga ya cire mana, sai dai kuma akwai inda da yawa zai fito. Saboda haka za mu shiga cleaner ne wannan kenan. Ita ma sai mu taɓa muga size ɗin nata mu rage shi. Mu taɓa ta ta koma, sai mu ciccire inda ba ma so. Inda iya gun da jan yake iya nan ne zai fito. Duk inda muka bari da jan to zai iya fitowa. In kuma za mu fante wajen ne, in muka ga mun misali yanzu mun yi haka mun goge, kun ga hannun kuma bai kamata ace mun goge ba, sai mu danna wannan alamun biron ko alamun fanti, sai mu goge, sai mu rufe shi kamar yadda yake gashi nan haka. Nan ma ya ɗan fito, sai mu rufe. In cleaner ce za mu goge, to sai mu je mu goge. To za mu ɗan yi zooming ne domin mu goge cikin nan wurin. Gashi nan sai mu yi zooming mu goge nan gurbin shi ma kamar haka, saboda ba a so ya fito. In muka bar shi a haka to a haka zai fito. Idan kun lura ga gun da ya ɗan fito nan haka, sai mu yi haka, sai mu sake fante wajen dai haka. Haka dai mutum zai na bi a tsanake hankali. Abin yana da sauƙi yadda a ce ka fara ne, idan ka fara za ka ga sauƙinsa. To yanzu bayan mun yi nan, nan ma sai mu ɗan yi zooming ɗinsa. Dry haka za ku yi da hannunku. In kun haɗe hannunku guda biyu sai ku ja, to zai yi zooming. Nan ma sai mu goge, misali mu ƙara daɗaɗa shi don mu samu damar gogewa da kyau. Yawwa, gashi mun goge. To in kun lura nan mun ɗan shigo, sai muyi haka, ga muyi haka. A ɗan rurrufe dai gun dai ba a so ya fito. Domin abin ya fito yanda ya kamata. Yawwa, to yanzu sai mu koma sai mu duba kuma ina ne haka ya sake ba mu matsala. Yawwa, nan wajen takalma ƙasa nan haka. Nan kenan shima sai mu goge shi. To cikin nan ma akwai ɗan gun da ya kamata ace, to ba zai dai fita ba. Yawwa. Yawwa, to yanzu gashi nan kun ga kenan ko ina ya fito normal. To sai mu danna save da a saman nan. Mun danna sai mu jira haka. Yawwa, kun ga gashi nan mun cire, sai dai wani gun sun ɗan fito, amma in kun yi a tsanake za ku iya fidda shi ƙalau ba tare da wata matsala ba. Sai mu danna saman nan wurin haka. Sai nan ma sai mu danna muyi haka. Muyi save kenan, ya mana save. Shi ma haka idan mun fito cikin gallery ɗinmu mun duba, to za mu ga. Kun ga gashi nan hoton da muka yanke. Nan kuma ga wanda ta yanke mana, amma wanda ta yanke mana ta ɗan fi. Duk dai yanda kuka yi haka za ku yi. To yanzu bayan kun yanke za ku iya wannan, za ku iya samar background, ku samar wata daban. In kun lura wannan da yana wani kan benci ne kuma yana gun da ba dai background ne mai kyau ba. To za ku iya canja ma background ku samar wata mai kyau. Da haka idan za ku sa ta background sai ku shigo cikin application kamar haka, sai ku je cikin photos ɗinku, all photos nan, sai ku zaɓi inda kuke so ku sa background ɗin, inda kuke so ku wannan ɗinsa kenan. Ku ajiye shi a wajen background da kuke so. Sai ku duba in kuna da hoto na background mai kyau. Yanzu mu ɗauka wannan kamar hoton duniyan nan, sai mu ɗauko haka, ku ɗauko shi kamar haka misali. Sai dai kuma bai wani fito yanda ya kamata ba, amma in na gwadi ne bari muyi haka. To gashi mun ɗauko, kai wannan bai yi ba, bari mu canja. Mu duba dai background mai kyau haka.
Kun ga ga gu nan gu da yake da kyau da komai, background masu kyau kenan. Eh, tun da gwadi ne kowacce ma za mu iya ɗauka, ba sai waccan ba. Mu ɗauki wannan misali. Sai mu ɗau kamar wannan haka. Bayan mun ɗauka, to yanzu sai mu duba nan inda aka rubuta add photo, sai mu ɗauko. Bayan mun shiga, to in kun lura ga hoton da muka yi nan kenan, muka cire background, sai mu ɗauko haka sai mu taɓa. To yanzu kun ga ga hoton mu ya fito. Kun ga ba wannan abun na baya. Sai mun ɗora shi, kun ga yadda ya kasance. In ma ya ɗan yi wannan ne, za ku iya ɗan jan sa haka. Ku ɗan wannan ɗinsa, gashi nan. Gashi nan dai kuna gani hoton kan. In ma ko ba wannan background kuke so ba, za ku iya ɗauka. Bari mu ɗauko wannan wanda za ta nuna alamar kamar yana zaune ne akan wani abun. Bari mu duba. Ga wannan. Wato mu ɗauka kamar wannan. Bayan mun ɗauko, sai mu ɗauko mu duba ga add photo. Sai mu duba hoton da muka yanke ɗin. Sai mu ɗauko shi haka. Sai mu haka. Kun ga gashi nan, in kun lura abin ya zama kamar irin akan abin nan yake haka. Gashi nan kun ga, in kun lura da hoton akan benci yake, amma yanzu kun ga an cire background ɗin, an maida shi yana zaune akan wani abun daban. Saboda haka wannan shine yanda za ku canza background. In kun ga dama kuma za ku iya rubutu. Ga rubututtuka nan, ga sticker nan, ga sauran abubuwa nan dai da dama. Ana to duk wanda kuke so rubutu ne, in kun shiga za ku iya rubutu, gashi nan. Ko ma dai mene ne in kuna so, to dai za ku yi haka, ku yi bayan kun yi kun mar haka, to sai ku yi saving. In kuma ku ɗan iya ɗan yi dishi dishi ne haka, ɗan kasance bai fito sosai ba. Gashi nan dai duk komai dai za ku ga yanda abin yake. Saboda haka sai muyi save ɗinsa kamar haka. Mu danna good ɗin can kenan. Bayan mun danna, sai mu danna nan. Shi ma idan yayi, to abin zai kawo mana save. Sai muyi save ɗinsa kamar haka kenan. Sai muyi done. To shi kenan, idan mun fito cikin gallery mun duba, za mu ga hoton da muka yi editing ɗinsa, gashi nan. Yawwa. To kun gani kenan, kun ga hoton. In kun lura da akan benci yake, amma yanzu gashi yana kan kamar duniya ko wata abar dai haka. Saboda haka wannan shine yadda ake cire background kuma a canza, a ɗora wata background. Da haka wannan shine ƙarshen wannan darasi namu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Insha Allah za mu dinga kawo muku sabon abubuwa. Mun gode.